Kowa ya sani wannan abin da ya taso, Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari rasuwa. Sai mutane suka kasu gida-gida, wanda dama ɗabi'ar mutane ne, kamar yadda wani malami yake faɗawa: "Ana a'lamu ilmal yaqini annahu ma min kalimatin." Yace ina da sani na tabbas babu wata kalma aquluha ana, wacce zan faɗe ta yanzu, aw yaquluha ayyu insanin ala wajhil ardi ana, ko wani ɗan adam ya faɗe ta a doron ƙasa, illa wasayin qasimun nasu, sai mutane sun kasu akan ta gida biyu: fariqun yu'ayyi wa fariqun yu'ari. Wani ya ƙarfafe ka, wani ya fito na fito da kai. Fariqun yamda wa fariqun yaqda. Wani ya soke ka, wani ya yabe ka, wani ya gasgata ka, wani ya ƙaryata ka, wani ya tuhumce kama da kiyana, cin amana cikin addini. Wannan ita ce ɗabi'ar mutane. Kafin a samu abin da za a ce an faɗe shi kowa da kowa ya yadda, to za ka samu cewa abu ne da yake yana da wahala ƙwarar gasken gaske. Da shugaba Muhammadu Buhari Allah ya mai rasuwa kwanan nan, Allah ya ji kansa, kowa ya ga yadda wasu suka taso farko, abin da har waɗanda ba musulmi ba sai da suke magana cewa sun kasa gane wani saƙo al'ummar musulmi take so ta isarwa duniya. Waɗanda ba musulmi ba suka ce sunan mutumin nan Muhammadu Buhari, lokacin da ya shugabanci sun ga mafi yawancin position ɗin da ya ɗauka ya bayar 'yan uwansa musulmi ya ba. Sannan kuma yau ya mutu, kuma 'yan uwansa musulmi ne suka fito suna murna dawa da mutuwarsa. To wani saƙo ake sa isa wa duniya? Ana tallata wa duniya ne wanda ba musulmi bai shigo musulunci, ta yadda in ka shigo ran da ma ka mutu 'yan uwanka musulmi murna za su yi da mutuwarka, ko menene saƙon? Wallahu a'lam. To sai aka samu waɗanda dama an saba da su a aƙida. A nan ne wala ba za mu taɓa mantawa da alherin Malam Nasiru El Rufa'i ba. Wallahi ko kana ƙin shi, akwai inda in ya zo dole ka tabbatar da gaskiyar da yake da ita. Ita wannan ƙungiya ta Shi'a, kafin ba riga an yi doka ba a Najeriya ce ƙungiya ce ta ta'addanci? Ai an riga an yi. Lokacin da Muntari yana gwamna a nan garin, akwai unguwannin da a Zariya zai so zai shiga, yana chief security na jiha. Mutanen nan saboda sun samu gindin zama, su ce number one a jiha gwamnanta wai bai isa ya taka ya shiga gurin ba, sai dai ya sako ya taka ya da kafa. Malam Nasiru da ya zo ya ga a shi fa ba zai tolerating din wannan iskancin ba. To wannan abin da Malam Nasiru ya yi na ɗaukar mataki a kansu da tare wannan, yana cikin abin da wallahi har gaban Allah daga nan wannan yana cikin alherin da ba za mu manta da shi nashi ba, ba za mu manta da shi ba. To ku duba ku gani, sai zamanto kaso da yawa su ne mutanen da suka fito farko suna munna da cewa ya yi mai ya mutu. To wannan sai ta buƙatar da mu zuwa ga wata magana. Wasu maganganun da suke wawanci suke kai, wasu ma fa har sun riga sun yanke mai hukuncin ɗan wuta ne. Kowa ya ji yadda ake sarrahawa. To akwai wani abu wanda ya zama wajibi ga malamai su magana ƙarƙashin wannan maganar da na yi ne. Sai wasu sai suka zo sai suka mummurɗa maganganun da na yi. Ce wanda ake yi, abu ɗaya zan janye, na yadda cewa wannan abin kuskure ne. Maganar da na ce maganar banza ce. Malaman da suka ce idan haƙƙi na Allah ne, Allah ba zai yafe ba sai idan bayi sun yafe. Wannan cewa maganar banza ce, wannan kalmar na janye ta, kuskure ne. Amma maganar da na faɗa daidai ne, tana nan. Duk malaman da suka yi wannan maganar sun yi ta ne a babin tahaziri, tsoratarwa, don mutane su taka tsantsan da haƙƙin mutane. Duk kuma hadisan da wani zai kafa hujja da su da ayoyi, na karanta su kuma ina da amsa. Amma sai ran da tattauna ta haɗa mu da mutum sannan zai gane ina da amsa a kansu. Abin da muke cewa, ita wannan maganar ta haifar da abubuwa da yawa na matsaloli. Dogon wasu da dogaransu cewa an ce haƙƙi Idan na Allah ne, shi Allah zai yafe. In na bayi ne, shi Allah ba zai yafe ba sai idan bayin sun yi mai. To da wannan wasu ke nuna cewa shi ma Allah bai isa ba, tunda haƙƙi nasu ne, to bai da ikon ya yafe sai sun yi wa. To shine muka ce to kuma wannan ƙarya ne. Ma dama Allah yana nan a matsayin nawa na Allah, to abin da Bahaushe ke cewa da kai da kaya don mallaka wuya ne. Yanzu ko a gidanku idan kana da mutunci, kai ne babba, kuna da uba, sai wata matsala ta faru, a taho wajen babanka, haƙƙinka ne, sai ya ce ya yafa haƙƙin. Lala kana da iya miƙewa ka ce babanka bai isa ba? Kuma dan Allah kowannen mu a cikin mana in yana da uba, uban shi bai da iko abin da yake haƙƙin shi ne ya ce ya yafe haƙƙin ga wani kuma ya yafu? Babanka na da ikon yin haka, amma Allah ne bai da ikon yin haka. Eh, to wannan fatawar sai ta buɗe mana ƙofar ɓanna. A daidai lokacin da ake hazzara mutane da wannan kalmar don su yi taka tsantsan da haƙƙin wa mutane, to sai ta buɗe ƙofar ɓanna kuma. Ko kun san cewa akwai mutane da yawa da sun yi aikin ɓanna da laifi, suna so su tuba, sun kasa tuba saboda wannan fatawar? Ko kun san wannan? Yanzu ko kun san cewa hatta bandit ɗin nan da ake mu wa'azi su tuba, wasu wannan fatawan na daga cikin dalilin su na ƙin tuba? Saboda an ce musu idan abu yana da alaƙa da haƙƙin mutane, ko sun tuba Allah ba zai karɓi tuban ba. To tunda an ce ko sun tuba Allah ba zai karɓa ba, sai sun maiwa da mai haƙƙi haƙƙin shi. Wani kuma an riga an kashe shi, ya tafi wa lahira, ba inda za su haɗu da shi su roƙa yafiya. To ya za su yi maganar su tuba? Ai bata mata so ba. To wannan yana daga cikin abin da ya haifar da wannan ɓannar. To da wannan matsalar ta faru, sai wasu suke nuna rashin isar Allah, cewa Allah bai isa ba, in dai haƙƙi nasu ne sai sun yafe, wani zai tafi kaza. To billahi lazi ba su yafe ba. To shine sai na faɗa na ci wannan maganar da ake faɗa cewa wai haƙƙi in na Allah ne zai yafe, amma in na bayi ne shi Allah ba zai yafe ba, sai idan bayin sun yafe sannan zai yafe. Na ce magana ce da take da ƙaidi, ba alal itlaq ba. Duk wanda ke wannan magana, in ka tambaye, in kuna tattaunawa ta karatu, farko tukunna ka ce mai da Allah mai sharaɗin tuba idan mutum zai tuba? Eh, kaga mushkilar shine hatta shurut na tuba, sharaɗin tuba ya kai guda 9 ko 10 fa. Amma ba duk wanda ka tare ba ne ka ce faɗa min mai sharaɗin tuba. Galibin abin da muka riƙe a cikin ahalari, wayannan abubuwan guda uku da malamin ahalari ya riƙe, su aka riƙe a matsayin wa sharaɗin tuba. Alhali tuba tana da sharaɗi ya kai guda 10. To ka wa mutum tsiye ka ce mai faɗa min sharaɗin tuba kaɗai, ba zai faɗa ma sharaɗin tuba ba. Amma yanzu ya tsaya ana tattakar rigima da shi ta karatu. To abin da muke cewa, ma dama Allah yana nan a matsayinsa na Allah, halitta tashi ce, yana da iko a kanta. To duk wanda ya mutu yana aikin da ba shirka ba, in ya tafi lahira yana ƙarƙashin abu biyu ne. Allah ne ya faɗa a ƙur'ani cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma, yana ya bai yafewa idan aka mutu ana haɗa wani da shi, amma wa yaghfiru ma duk ɗaliban larabci sun san siga ce ta umumi, yana yafa duk abin da ba shirka ba ga wanda ya ga dama. Kaga ma ɗin in dai ba shirka ba ne, sawa'un haƙƙinsa ne ko haƙƙin mutane, in ya ga dama zai yafe. So duk wanda ya tafi lahira da abin da ba shirka ba, sawa'un haƙƙin mutane ne ko haƙƙin Allah, yana ɗayan biyu ne: ko ya haɗu da adalcin Allah ko ya haɗu da al'isanu. Adalcin Allah ya ce kakkai kayi, in ya maka hukunci ya saka ka wuta gwargwadon laifin da kai, bai zalunce ka ba dan ya ce kakkai kai. Al'ihsanu kuma ana zuwa kayin kuma ya ce je kana yafi. Yana iya ko bai iya? To sai aka ce Allah bai isa ba. To ta yaya mutane za su zo suna alfazu, suna nuna cewa Allah bai isa ba, sannan kuma a bar mutane su ci gaba da gaya wa Allah bai isa ba da sunan kare haƙƙinsu? Kuna ganin zai yi?
To ka karanta Ƙur'ani. Idan ka karanta Ƙur'ani, za ka ga ayoyi da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki bayan halitta abin da ya ga dama a wajen halitta, cewa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yaktar. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama, ya zaɓi abin da ya ga dama. Sai ce ma kana lahumul khiyara, bayi ba ku da zaɓi. Shi yake halitta abin da ya ga dama, ya zaɓi abin da ya ga dama. Yanzu ba ganin damar Allah ba ne ya aiko Annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi, ya aiko manzan Allah ya shekara 23 yana wa'azi, kuma aka ce mai shekara 23 ya fi mai shekara 950. Da ana aunawa ne da hankali, don Allah da Annabi Nuhu da manzan Allah waye zai shiga gaba? Amma da Annabi Nuhu da manzan Allah wa ke gaba? Ganin damar Allah ne kawai ya ga dama ya ce mai shekara 23 ya fi mai shekara 950 yana wa'azi daraja. Don ka gane ma kana lahul mai ba ku da zaɓi. Da ɗan adam yana da zaɓi, da mai shekara 23 da mai shekara 950, wa za a sa gaba? Kaga ba za ka haɗa ba. To mu a aƙidar mu, halitta ta Allah ce, bayi nashi ne, yadda ya ga dama haka zai. Kuma ba wanda ya isa ya tambayi Allah. Shi yasa yake la yusalu amma ya fa'alu. Ba a tambayar Allah in yi abu me yasa kai kaza. Amma bayi waɗanda ba shi ba, duk wanda ya abu sai an tambaye shi me yasa kai kaza. Allah da ya faɗa yake tilkar rusul faddalna ba'dahum ala, sai ya ce minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum fawqa ba'din darajatin wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha Allah ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل. Kaga Allah yana aikata abin da ya nufi. Walakin Allah yaf'alu ma yuri. Sannan Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha, inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Sai ce inna Allah yaf'alu ma yurid. Kaga can walakin Allah yaf'alu ma yurid. Sannan da ya kawo alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al adab. Sai ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Sai ce inna Allah yaf'alu ma yasha'u. Saboda Allah yana aikata abin da ya ga dama. Shi yasa da ya zo maganin alkiyama sai ya ce yawma ya'ti la yatakallamu nafsun illa bi izni. Rana ce da idan aka zo gaban Allah aka tsaya, babu wanda ya isa yi magana sai da izinin Allah. Sai ce fa minhum shaqiyyun, saboda cikin mutanen duniya Allah ya kasa su biyu, akwai matsiyaci, akwai mai arziki. Sai ya ce fa amma alladhina shaqu fa fin nar lahum fiha zafirun wa shahiq. Sai ya ce khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardi illa ma sha'a rabbuk. Sai ce inna rabbaka fa'alun lima yurid. Allah yana aikata duk abin da ya ga dama. To ma dama an yadda halitta ta sace, abin da yayi nufi ya ga dama shi yake, to dole a yadda akan bayan ma abin da ya ga dama shi zai yi, ba abin da wani ya tsara ma Allah ba zai yi. Ko wajen rahama ba cewa yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi ba, wanda Allah ya ga dama shi zai shigar. Ai malam, da aljanna ta wani ce dan Najeriya, ko sai ya yi shawara da wani kafin a saka wani aljanna, ai da mun shiga uku, da an shiga uku. Allah da ya ce inna batasha rabbika la shadid innahu huwa yubdi wa yu'id wa huwa al-ghafuru dhul arshil majid. Sai ya ce fa'alun mi siga ce ta mubalaga, yana aikata abin da ya ga dama, yana aikata abin da ya nufi. To wannan Allah da yake da wannan allantakar, wani ya zo yana tuciya saboda yana da haƙƙi, yana ganin cewa ai Allah ma bai isa yafi ba sai idan shi ya yi wa. Akwai ma rena Allah a ciki. So duk maganar da zaka kawo ta malamai sun faɗa sun ce, to suna faɗatta ne a babin tahziri dan ai taka ɗanɗan dawa. Maganan za a mayar da haƙoƙin mutane zuwa ga masu su, da maganan a taddaruna mana da muflis, duk waɗannan hadisan na karanta su kuma ina da amsa da zan bayar. Yanzu al-Imam an-Nawawi a cikin Riyadu Salihina da ya kawo babin da ya fara kawo shine babul ikhlasi. Da ya gama sai ya biyo da babi na biyu, shine babun tuba. Aje duk wanda yake da Riyadu Salihin ne duba.
Lokacin da Imamun Nawawi ya kawo maganar tuba da sharuɗanta da in haƙƙi yana da alaƙa da mutane a mayar kaza kaza, duk da ya gama faɗar wannan, sai ya tafi sai ya kawo hadisin Abi Sa'id al-Khudri, wanda Annabi ya ba da labarin ga wani mutum cikin waɗanda suka gabace mu ya kashe mutum 99, ɗari ba ɗaya. Sai zai samu wani, sai aka ce abidan, mai bauta ne, amma ya shiga ta malamai, za ka ɗauka malami ne, saboda kullum ana ganin shi yana ta ƙumaji wajen bauta Allah. Sai ya tambaye shi ya ce, "Algata malam, na kashe mutum 99, kana ganin idan na tuba Allah zai yafi?" Sai ce, "A ina ka kashe mutum 99 ka zo kana tambayin ma akwai tuba? Allah a gidanku yake?" Sai ya ce, "To algata malam, tun da dai in na tuba babu mai manzan Allah ya ba da labari?" Shi wanda aka mai tambaya ba da fatawar, shi wannan ko sai ya cika da shi na 100. Kaga fatawarsa ta ja mai bala'i. Ya ce, "A to algata malam, tun da dai ba tuba, to ai ba amfani, kawai barin cika da kai kawai su zama 100, dama 99 ne." Sai ya kammala da shi na 100. Da ya kammala da shi na 100, daga nan sai ya sake tambaya, akwai wani malami? Wancan abin da aka ce sai aka nuna masa ala rahibin fa'atahu, akan rahib, sai ya cika da shi na 100. Sun masa'ala an a'alami ahalil ardi, sai ya sake tambaya waye fi kowa ilimi. Fadalla ala rajulin alimin. Kaga wancan rahib mai ibada ne, wannan kuma alimin ne. To wannan alimin din shi aka ja ka tambaya. Ku gane bambanci tsakanin hauka da ilimi. Kun ga yanzu wannan fatawarsa ce da damai zuwa lahira, dan yayi aikin barna, ya tambaya a kotu ba ya ce babu. Ya ce, "To tunda babu, barin hada da kai kawai." Sai aka nuna mai malami, sai je ya tambaye shi, sai ce, "Alaga ta malam, na kashe mutum 100, kana ganin idan na tuba Allah zai karɓa?" Sai ya ce mai, "Eh, waye zai kange tsakanin Allah da bawa?" Sai ya ce, "Amma shawarar da zan baka, nan garin da kake sosatin ya lalace, ka bar garin nan ka je gari kaza, akwai mutanen kirki suna bautar Allah a can, ka je ka bauta ma Allah tare da su." Shawarar sai ya karɓa. Yana kan hanya ne fa kafin ya je mutuwa ta ɗauke shi. Aka zo mala'ikun rahama da na azaba, ya za a yi, har sai da aka yi auna, aka ga da inda ya taho da inda zai je ina ya fi yawa. Aka ga inda zai ragu ya ƙarasa kaɗan ne, inda ya baro ya fi yawa. Mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To tambayar da za ka, Limamun Nawawi da ya kawo cewa idan abu yana da alaƙa da haƙƙin bayan Allah, shi wannan bawan Allah da ya kawo hadisinsa, hadisin Abi Sa'id al-Khudri da ya kashe mutum 100, kuma Annabi ne ke ba da labarin. Dala mutanen nan 100 da Annabi ya ba da labarin da ya kashe su an yafe mai, yaushe aka dawo da su duniya ya roƙe su sannan Allah ya yafe? Yaushe aka yi haka? An yi wannan? Yaushe aka dawo da waɗannan mutum 100n duniya aka roƙe su suka yafe sannan Allah ya yafe? Yaushe aka yi wannan? So maganar da muka yi magana ce ta karatu da ilimi, ba magana ba ce ta hauka. Idan mutum ya zo ka fahimci cewa yana neman ka mai fatawa ne don ya je ya ci haƙƙin mutane, sai ka ce mai, "To in ka je ka ci haƙƙin mutane, Allah ba zai yafe ba sai ka biya su." Amma wanda ka riga ka fahimci ya riga ya faɗa ya yi, yana neman ya yi wa ya tuba, sai ka ce mai ya tuba. Sannan idan haƙƙin yana da alaƙa da mutane, in zai yiwu ya mayar musu kayansu, ya mayar. Wannan kuma in zai yiwu ba tana da alaƙa da ni ko kai ba ne, tana da alaƙa tsakanin shi da Allah ne. Idan za ka iya yin abu ka ce ba za ka iya ba, shi Allah ya fi kowa sanin za ka iya ko ba za ka iya ba. To da haka wanda ya tuba, akwai haƙƙin mutane a hannunsu, yana iya mayarwa, ya ce bai iya wa, waye zai tsayar da shi ya mai hisabi? Ina ruwanka da shi? Amma wanda yake so ya tuba ya yi ɓanna, ba hanyar da zai iya maiwa da masu haƙƙi haƙƙinsu. Yanzu za a buɗe mai ƙofar akwai tuba ko za a ce babu sai ranar da ya iya maiwa da masu haƙƙi haƙƙinsu, a lokacin da kuma bai iya mayar da haƙƙin? Kaga za a bashi wa? Ita ce maganar da muke ci. Wasu sai suka ɗauki wannan maganar Su wa'yancan sadaka sun yanke hukunci, sun ce shi yana wuta. Ba ka saka mai hukunci ba? Wani wutar ya ɗauke su yadda ka san wutar baban shi ce, gadon ta yi. Saboda haka da an tsaye da alkiyama zai dudduba ne, wanda ya ga dama ya sa cikin wutar. Wani aljannar yadda ka san tashi ce, shi zai hukunci, wanda ya ga dama ya saka a aljanna. Ba ta Allah ba ce, shi ke yadda ya ga dama ya sa wanda ya ga dama. Ba haka suka ɗauki wutar ba, ba haka suka ɗauki aljannan ba. To wannan karatu da ake yi da sunan kare haƙƙin mutane, hatta kai ga ana nuna cewa Allah ma bai isa ba, to wannan shine abin da ba za mu yadda da shi ba. Duk kuma abin da zaka je kai na fassara, ka ce wai na ɗaure gindi yanzu shikenan, na ce azzalumai su ci gaba da cutar mutane da suka cuce ku a baya, waye musu fatawa? Wani ne ya musu fatawa suke cutar ku? Karatunmu ne a baya ya ja suke cutar mu? Abin da yake faruwa yanzu, kafin ya faru Annabi ya faɗa mana zai faru. Ya ce innakum satalqauna ba'di asara, za ku ga handima da babakere da ribda ciki akan dukiyar al'umma bayana. Annabi cewa mai zagi, cewa mai tsinuwa, cewa mai mummunan addu'a, ce mana ya fasbiru, ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku akan taukin Kausara. Kuma wallahi mu muna kan magana Annabi, tunda ya ce wallahi mu yi haƙuri, mun haƙura. Ka san ko babanka ne, in kana da mutunci, abu ya faru ya ce ka yi haƙuri, ya kamata ka haƙura, ballanta na Annabi. A irin nan ne ake gane mabiyin Annabi na gaske da ɗan son zuciya. Wala mu da tunda Annabi ya ce ku yi haƙuri, wala mun haƙura. Wanda kuma ya ga ba zai haƙura ba, in ka isa, ba shugaban ƙasa yana kai ba, ka sauke shi ka hau. Wanda ya ga ba zai haƙura ba, ai ga gwamnan Kaduna, ba shi ba ne gwamna? Dan Allah ka sauke shi ka hau. Mu dai Annabi ya ce mana dama za ku ga handima da babakere a bayana, amma ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku akan taukin Kausara. To ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwan, haƙuri da suna cikin abin da ke sa a haɗa a taukin Kausara. To sai Annabi ya ce ai haƙuri. To wai da wannan maganar, su masu wannan maganar ba su kalli a muƙabilin maganar da wa'yancan ke faɗa ba, ana rena Allah, ana nuna Allah bai isa ba, ai ina da haƙƙi akan wane, to tunda dai sai na yafe, Allah zai yafe, to billahi allazi ba a isa ba, ba zan yafe ba. Wannan ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka yanzu na ba da assignment, ga hadisin yana cikin Riyadu Salihina, ba sai ka tafi da nisa ba. Kuma a je a karanta ƙarƙashin wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu, har zuwa ƙarshe, ƙarƙashin tafsirin Ibn Kasir. Za a ga abin da al-Imam Ibn Kasir ya faɗa bayan duk da ya kawo maganganun malamai da waɗanda suka ce wannan matsalar na fara mata dogon bincike, kuma yana nan wata rana zan tattauna ta tattaunawa na karatu. Ai zan yi karatu, ba ɗaki nake shigowa in yi karatu ba, da kai muke karatun nan. Buɗe layin waya ake yi. In mutum yana jin cewa ya isa zai wata tattauna, an buɗe layin waya ai za a baka dama ai. Sai ka zo sai mu tattauna da kai, tattaunawa ta karatu, haka ake. Ka gani? Sannan muka kawo kissa na Ashabul Ukhdudi, gashi nan a cikin me Suratul Buruji. Da wannan matsalar za ta faru, Allah fa sai da ya rantsuwa, ya ce was sama'i zatul buruji, na rantse da sama wacce ake lissafin taurari, lissafi da su na shekara, wal yawmil maw'ud. Allah ya yi rantsi da wunin da aka alƙawari sai ya zo, shine alƙiyama. Sannan wa shahidin wa mashhud, ya rantse da wanda zai ba da shaida da wanda za a ba da shaida a kasa. Sannan ya ce qutila ashabul ukhdud, wayannan ma'abuta rijiyar nan, Allah ya ce an tsine musu albarka. Annaru annari zatul wuqud, wuta ma'abuciyar ruwa. Allah ya ce idhum alaiha qu'ud, lokacin da suka kunna ta suka samu guri suka zauna. Gari ne fa suka yi imani da Allah gaba ɗaya garin. Sarkin garin ya zo ya sa aka haƙa rijiya, aka kunna wuta, suka koma gefe. Mutanen garin kakab aka zo aka ce ba su da zaɓi ɗayan biyu: ko kai ridda ka fitar ka ba addinin musulunci, ko kuma ka shiga wutar kana ji kana kallo. Abinda Allah ya ce idhum alaiha qu'ud, sai ya ce wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina. Ko abin da suka yi wa masu imani ba wai ba sa nan ba ne, a gaban su aka yi. Sannan Allah ya faɗi dalilin da yasa aka wa mutanen haka, ya ce wa ma naqamu minhum, ba kuma yasa suka yi musu wannan azaban ba, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai dan sun yi imani da wa. Ya faɗa maka izzarsa da buwayarsa.
Shine al-azizu alladhi yaghlibu wa la yughlabu alayhi. Sannan godajjen da in ba wanda ya gode mai, shi ya gama gode ma kansa. Sannan ya sake faɗa, in baka san waye wannan Allah ba, alladhi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in, wanda yake da mallakar sama da ƙasa, wanda babu wani abu da za a yi bai gani, bai san me ake ba. Sai ya ce innal ladhina fatana almu'minina wal mu'minati, wanda suka azabtar da mu'mine maza da mata ta hanyar ƙona su, summa lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Ibnu Kasir ya ce innal ladhina fatana almu'minina wal mu'minati, sai ya ce aharaqu, wa'inda suka ƙona su. Yace qala Ibnu Abbas wa Mujahid wa Qatada wa Dahaq wa Ibn Abza, thumma lam yatubu, sai shi lam yuqli'u amma fa'alu wa yandamu amma salafu, ba su cirantu ba, ba su nadama akan abin da ya gabata ba na wannan kisan ta'addancin da suka yi. To wannan dalilin shine dalilin da yasa Allah ce tunda ba su tuba ba, falahum azabu jahannam, suna da azabar jahannama, suna da azaba ta mai ta gobara. Da ya gama sai ya kawo maganan al-Imam Hassan al-Basri, yana cewa unzuru ila hadal karam wal ju, ka kalli yadda karamcin Allah take da kyautar Allah. Qatalu awliya'ahu, sun kashe waliyan Allah, wa huwa yad'uhum ila at-taubati wal maghfira. Tare da haka shi Allah yana kiransu, yana cewa ku zo ku tuba ku in gafarta muku. Innal ladhina fatal, gari ne fa suka yi imani da Allah kaf aka ƙone garin, amma matsalar su da Allah har yanzu sun malan ya tubu, ba su tuba ba ne. Inda sun tuba ya za a yi? Ina ruwanka? To a ji da kyau, wanda suka je suka ɗauki magana ta suka yada, suka ce na ci a wai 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 suna cewa ma wai ai yanzu da aka mutu, wai wannan Fir'auna fa Allah ya kashe shi a ruwa. Ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka me, yau muka ɗauke ka muka ajiye ka a wani guri mai tudu don ka zama aya ga waɗanda za su zo bayan ka. Amma Allah da ya faɗa cewa inna kasiran minan nasi an ayatina, da yawa mutane abin da Allah ya ajiye a matsayin aya rafkana suke. Duk mai mulkin da mutuwar Fir'auna bata zama mai wa'azi ba, kana ganin akwai wanda Allah zai kashe ya ɗauki wa'azi a kan shi? Eh, akwai? Ai dalilin da yasa kenan ya ce wa inna kaseeran minan nasi an ayatina lagafilun. To maganar da muke a dunkule, wanda suka je suka yi mata muguwar fassara maganganunmu, suka ce ai shikenan yanzu mun ɗaurewa a zalimai gindi su cuci wanda suka ga dama, shikenan Allah ba zai komai ba. Ba cewa muka Allah ba zai komai ba, a'a, ku yadda kuma Allah yana da ikon abin da ya ga dama shi zai yi. Ganin damar Allah ne yasa Annabi Musa ya taso gidan Fir'auna ya zama annabi, Samiri kuma ya taso gidan Musa ya zama ɗan iska. Ba haka aka yi ba? Saboda yadda ya ga dama yake. Ganin damar Allah ne ya sa annabi yana so wasu mutane su shiru, Allah ya ce laisa alaika hudahu walakin Allah ya hadi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah ya hadi. Saboda yadda ya ga dama subhanahu wata'ala haka yake. To haka matsalar aljanna da wuta take in an je lahira. Wanda kake ganin ya kamata ya shiga aljanna, in an je in Allah ya ce ba zai shiga ba, ya za ka yi? Taka ce? Wanda kuma kake ganin ya kamata ya tafi wuta, idan Allah ya ce ba zai je wutar ba, ya za ka yi? To duk wanda ya mutu yana abin da ba shirka ba, dan waye gafiru ma ya ce duna zalika, to yana ƙarƙashin mashi'a tawa ta Allah. In ya ga dama ya mai azaba gwargwadon abin da, in kuma ya ga dama ya ce ya yafe, to ma ga wanda ya isa ya tayar a gaban Allah ya ce Allah bai isa ba. Ita ce maganar da muke, saboda sanin mu da Allah da itiqadin mu akan Allah, mun yadda mu bayin Allah ne, kuma Allah yana da iko yi duk abin da ya ga dama da wa da bayinsa. Saboda haka in an ji lahira, duk abin da Allah ya hukunta akan bayinsa ta yi wa. Amma da tuciyar cewa ai wannan ya ci haƙƙina saboda baran kai shi wutar, yadda ka san wutar taka ce, shikenan ka dawo gefe ka zauna, a ina. Su wayanda suke wayannan maganganun su kalli maganganun da ake faɗa a muƙabilin Allah da rashin nuna cewa Allah bai isa ba, bai da isa. Wai su suna bayi fa, wai sai abin da suka ga dama akan haƙƙinsu sannan Allah zai yi. Wallahi wannan ya nuna cewa Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka mu ba ma ɗaure mazalunci gindi, muna musu ma wa'azi ai.
Maganar da muke iya tsayawa a gabansu in ta taso mu faɗa, kai inda kai ne aka baka lasifika a gaban waɗannan mutanen, maganar da muke faɗa musu ta gaskiya, rawar jiki za ka kama yi. Eh, amma wani kawai sai zo ɗauki magana ka sai mata mugun fasara, sai ciwo kana ɗaure wa zalunci gindi, shi kenan yanzu ka ce kaza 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 da makamantansu. Akwai abubuwan da yadda Allah ya rufa wa bayi asiri, ka bar shi haka, ba wanda zai shiga tsakanin Allah da bawa. Sau nawa ne mace za ta zo mana, wata da aurenta, wasu ma mazajen su suke ba da gudunmawa matan su shiga wannan halin. Kai ka san kitsin da muke fama da shi, namiji ya zo ya yi tafiya ya baggari, ya ɗauki dogon lokaci ya yi watsi da matarsa, responsibility da Allah ya ɗora masa ya ƙi. Mace ta zo ta shiga wani hali, wata da aurenta kaga ta ji ta ƙulla alaƙa da wasu mazaje, daga baya ta ji wa'azi ta dawo ta yadda cewa halin da ta faɗa ba kyau. Wata kaga 'ya'yanta biyar, wata 'ya'ya shida, sannan da aurenta ta je ta alaƙa da wasu mazajen, sai ta zo sai ta ce za ta tuba. Da labarin tambaye ka, irin matar da ta samu kanta cikin wannan halin, mazaje nawa ne za a yi musu bayani daga baya su zo su ce sun yafe wa matar? Eh, amma a cikin abin da ce akwai haƙƙin Allah ya ce kar ta yi, ta yi. Akwai kuma wa kamar yadda hadisin wanda ya kashe mutum 99 ko 100, ai haƙƙi biyu ne. Akwai na Allah da ya ce kada a yi yayi, akwai kuma mutanen da su ba su yi mai komai ba ya kashe su, ciki har da malamin da ya tambaya fatawa na ɗarin. Ko ya mai wani abu? Tambaya kawai fatawa ya ga, to ai tun da dai ita ce wannan fatawan, ya kamata ya haɗa da shi na 100 ya ƙarasa kawai. Yanzu shi na ɗarin da aka kashe har da shi da ya kashe aka ce an yafe, yaushe aka dawo da su duniya mutum ɗarin nasu haƙƙin aka tambaye su suka ce sun yafe kafin Allah ya yafe? An yi haka? To sai mace sai ta zo ta ce maka ta tuba. In ka ce ta je ta faɗa wa mijinta saboda don ta sauƙi haƙƙin da ke tsakanin shi da ita. Wani daga ranar ana faɗa ‘ya'ya biyar ko shida da aka haifa tsakani an riga an saka rayuwarsu cikin garari. Daga ran da mijin ya dawo ya ce kai, ai shi bai ma yadda ba, 'ya'yan nan ba ma nashi ba ne. Dala rayuwar 'ya'yan an saka su cikin matsala ko ba saka su ba? Irin wannan idan ta zo maka, tunda abin yana da alaƙa da haƙƙin mijinta, za ka ce mata ta tuba ko kar ta tuba? Ko wata ma mijin bayan ya bar duniya ne ta ji wa'azi za ta gyara, to bai duniya, ballantana ta je ta roƙe ta ce da Allah ya yafe mata, ya za ta yi? Za ta tuba ko ba za ta tuba ba? To wannan fatawar da mutane suke gani ta buɗe ƙofar ɓanna, kuma a daidai lokaci ɗaya wasu sun yi ɓanna, haƙƙin yana da alaƙa da mutane, ba su da ikon mayar da haƙƙin, kuma an ce Allah ba zai yafe ba sai mai haƙƙin ya yi mai. Sai wani ya ga kawai ai tunda daga nan kawai, tunda dai ma ba za a yafe ba, kawai bari ya ɗora ya ci gaba dai. Fatawa ba maslaha, kuma rashin maslaha ne shi wannan malamin ta jami'in mutuwa aka cike da shi na 100 ai, kuma za ta ci gaba. Eh, mu muna cin karo da wannan matsala. Wadda haka ba cewa maka yi masu ɓanna su je su yi ta yin ɓanna, amma a yadda kuma Allah yana da iko a matsayinsa na Allah. In an je kamar yadda muka kawo kisa na ashabul ukhdud, ga maganan magabata, Allah ya ce sun malam ya tubu, sannan ba su tuba ba, falahum azabu jahannam. Kuma ina da misalai da yawa akan wannan. Yanzu mu ɗauki waƙi a ta Uhudu da ta faru. Dala ɓannar da aka yi wa musulmi a Uhudu, waye ya jagorance ta? Ba wanda muke karatu yanzu da sunansa a masallacin nan, Khalid bin Walid ba? Ba shi ya jagoranci ɓannan ba kafin ya musulunta? Ga kaburburkansa suna nan, ciki har da Mus'ab bin Umair da ammin Annabi Hamza. Khalid bin Walid ya jagoranci aka kashe mutum 72. Dala da Khalid ya shigo musulunci ya musulunta, wayancan mutum 72 da aka kashe akwai haƙƙinsu ko babu? Eh, an yafe mai ko ba yafe mai ba? To yaushe aka dawo da su duniya suka ce sun yafe, ballantana a yafe? Eh, yaushe aka yi haka? Kaga ba wannan mai shi yasa ai Annabi ya ce daga cikin abin da zai faru a lahira, Allah sai ya yi dariya ga mutane guda biyu, wanda ɗaya sun haɗu a kan ɗaya yana musulmi, ɗaya yana kafiri, sai kafirin ya kashe musulmi.
Bayan kafirin ya kashe wa musulmin, shi musulmin ya yi shahada ya koma zuwa ga Allah. Bayan kafirin ya musulmin ya tafi, sai kuma kafirin ya musulunta daga baya, sai su ci karo da shi a aljanna. Sai ya ci kwala, sai ya ce, "Kai, ya aka yi haka?" A tutun da shi ya san ya baro duniya ya ban shi a kafirinsa, a can ma suka yi rigima saboda addini ya kashe shi, to kuma gashi ya gan shi aljanna. Sai ya ci kwalarsa, sai ya ce, "A to kai ya aka yi haka?" Sai ya ce, "A to kai ma ya haka yi haka?" Ce shine manzo Allah yake ba da labari, sai Allah subhanahu wata'ala ya musu dariya wacce ta dace da shi subhanahu wata'ala. Abinda muka faɗa kenan. In ka gane ka gane, in baka gane ba baka gane ba, shikenan. Wanda kuma yake jin cewa ya shirya wannan maganar da na faɗa yanzu, na kawo hadisai da ayoyi, kana ganin maganganun banza ne, ni ma na faɗa magana ce ba dalili, shikenan. Nan da duk Allah ya haɗa mu da kai a wani guri, in tattauna za ka yi da ni ta karatu, in muka garwaya, maganar da na faɗa magana ce da sai da na san dalilan da duk waɗanda suke ce zai yiwu da waɗanda ba zai ba, na karanta ta sannan na fito ne wannan magana. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A yi haƙuri, na je na shiga wasu abubuwa yau. Eh, mu eh to an gane. Saboda haka raham, wallahi in ba dan rahamar Allah na da faɗi ba, da ɗan Najeriya ake shawara a yi mutane rahama, to da an shiga uku. Eh, saboda haka shi Allah ka bar masa lamarinsa, nasa ne. Kuma shi yasa ba wanda ke shiga lamarinsa. Annabawan da suke matakin farko wajen imani da girma a gurin Allah, sai ka ga Allah in zai yi abu, annabawan su ce ga yadda suke ganin ya kamata, Allah ya ce a. Yanzu Annabi Ibrahim cewa, "Rabbi ja'al hadha balada amina," Allah ka sanya garin Makkawa, sai ya ce, "Warzuqu ahlahu min as-samarati," Allah duk wanda ke garin ka azurta shi da abinci. Da ya tashi ce cewa, "Man amana minhum billahi wal yawmil akhir," Allah ina so wanda ya imani da lahira zaka azurta. Allah ya ce a'a, qala wa man kafara, har wanda ma ya kafirce zan azurta shi. Annabin Allah ne, ga abin da ya nema, amma da Allah bai ga dama ba ya faɗi shi kuma ga abin da zai. Yanzu nawa za a bi? Bahaushe fa ya gama magana da ya ce abin da Allah ya yi, annabi ma sai dai ce to kawai. In ka gane ka gane, in baka gane ba baka gane ba, shikenan a tafi a haka. In ka ga dama ka je ka ce yanzu wa'annan mutanen da annabi yake faɗa cewa za a samu handima da babakere, ya ce a yi haƙuri. To yana ganin da annabi yana duniya ya ce su yi haƙuri, da sai sun ce ya ɗaure ma azzalumai gindi, ko su ce ba za su haƙura ba. Kuma ka duba ka gani, duk waɗanda suka ce ba za su haƙura ba, daga ƙarshe mai natijar? Eh, to mu dai mun haƙura, ko kuwa mun haƙura wallahi, ma ci gaba da haƙuri in Allah ya yarda. Yawa Allah kuma ya shirye shugabannin, eh, Allah ya riko da hannunsu ya dawo da su kan daidai. Amma dai lamarin ƙasar nan sai a hankali. Ƙasar da zai zamanto gawa ma mutane ba ta mata fatan alheri, kuma suna jiran su su ga alheri a ƙasar. Ai Allah dai ya samu dace kawai, shikenan. Mu je mu ja karatu ko ba yawa. Alfasal.